Birthday, mutum mai mutunci.
Happy birthday, Ɗan Buram Zazzau.
It was on the 24th of August 2024 that friends, families, and well-wishers converged for the purpose of rejoicing over the birthday of Honorable Mahmoud Sani Sha'aban, Ɗanburan Zazzau, Barden Keffi, Garkuwan Talakawa. Right since his childhood, Honorable Mahmoud Sani Sha'aban has always been known to be accessible and fun to be with by virtually everyone that crosses his path, old and young, downtrodden and the affluent. A renowned business tycoon and astute ambassador of traditional institution and culture, Honorable Mahmoud Sani Sha'aban soon became a politician with a specific political ideology, integrity and reckon, driven by principles of patriotism, truthfulness, dedication and commitment to the service of the electorates that aligns with the dictates and legacies of our forefathers. This explains the amazing rate at which battalions and groups of political like minds continue to crave to collaborate and identify with him in order to guarantee them the buy-in and patronage of the people. Seated in these pictures is Honorable Mahmoud Sani Sha'aban in company of former President Muhammadu Buhari, and in the other picture is still our subject in company of the present-day President and Commander-in-Chief Bola Ahmed Tinubu. This, to a large extent, further reinforces the pedigree and substance of the celebrant. On the other picture is still Honorable Mahmoud Sani Sha'aban in company of the former presidential candidate of the ACN and today's National Security Advisor to the President, Nuhu Ribadu. Such is the impetus, charisma, and respect that the celebrant commands even at national frontiers. For a very long time, Sani Sha'aban has come to be a force of reckon, a pillar of hope and impact in the politics of Kaduna State, perfectly breaking the barriers of faith and ethnicity in a complex geographical entity like Kaduna. In 2003, he earned the mandate of the people of Sabon Garin Zaria Federal Constituency to represent them at Nigeria's House of Representatives, from where in 2007, on a popular demand, he had taken a shot at the governorship seat under the auspices of the then ANPP. Backed by the experience gathered from the governorship contest in 2007, still mandated by the voice of the then rising majority, Honorable Mahmoud Sani Sha'aban was made to take a second shot at the seat of the Chief Executive Officer in one of the most complex, unique and sensitive cosmopolitan states in northern Nigeria, Kaduna, this time under the tutelage of ACN. This was in the 2011 general election. The influence and magnanimity of Honorable Mahmoud Sani Sha'aban in Nigerian democratic experience cuts across regional sentiment, political demarcations, ideology facets, etc., etc. This became even more evident and glaring, judging by the exemplary and outstanding role he played in Kaduna State in the formation and incidental success of one of the most remarkable political coalition of all times in Nigerian politics, the birth of All Progressives Congress, APC. This culminated into the third shot in history that Honorable Mahmoud Sani Sha'aban had taken at the governorship seat in the state in 2015 general election. Having been a frontline player in every youth-related endeavor targeted at projection of the character, capacity and competence of the Nigerian youth, in 1995, Honorable Mahmoud Sani Sha'aban took up the stewardship of the National Youth Organization, NYO. This marked the birth of the solid foundation that propelled him onward to take the organization to its present feat of relevance in the country. His later achievement of being made Jagoran Talakawa, which translates into the leader of the downtrodden, in the year 2021, may not have been unconnected with these footprints. Education remains the greatest tool that could be seen to have the potential to propel this birthday celebrant, Honorable Mahmoud Sani Sha'aban, to such a great height in such a relatively few years. He had concluded his study in the field of accountancy in the United Kingdom in the year 1986. The spread of the tentacles of his engagement beyond the shores of Nigeria was indeed never a wasted investiture, for in the year 2005, he became the moving force and the brain behind a multi-million dollar foreign direct investment by a Chinese conglomerate, Shanghai, China, which incidentally got registered in Nigeria. This led to the establishment of so many modern pastries and bakeries meant to provide the much needed and definitely scarce employment opportunities for our teeming northern Nigerian youth. The multi-talented Danburan of Zazzau is equally a lover of sports, known for his interest and commitment to the game of polo, which encompasses competence in horse riding skill, in which he is as well a known guru. Here also, his potentials kept soaring, taking him to the level of becoming the captain of his team and at some point in history the second best player in the whole of Zaria Emirate. The frontier of traditional title holders with the exalted and globally envied Zazzau Emirate, Honorable Mahmoud Sani Sha'aban is also a major stakeholder, for he holds the very rare, unique and respected title of Danburan Zazzau, and the list of steady and consistent journey to stardom of the Danburan Zazzau is almost endless. So let's now return to the highlights of the event marking his birthday.
Happy birthday mutum mai mutunci.
Happy birthday, Ɗan Buram Zazzau.
Happy birthday mutum mai karamci.
Happy birthday, Ɗan Buram Zazzau.
Happy birthday wanda bai butulci.
Happy birthday, Ɗan Buram Zazzau.
Happy birthday mai inganci.
Happy birthday, Ɗan Buram Zazzau.
Happy birthday mutum mai azanci.
Happy birthday, Ɗan Buram Zazzau.
Zaki mai kashe guda gamji, sarari kure gudu daji, kaji su suke keji. Mota ba ta yi idan babu inji, sabo shi yake gunji. Sani babanmu mai kima, mai tausayin al'umma, mun bi ka babu nadama, ko za su tare da surutu wallahi sai mun faɗe ka, domin in ba su yaban ka ƙwarai 'ya'yansu na zuwa wurinka, domin ba sa batun kai 'ya'yansu suna zancen ka, to in ba sa ganin ka gami da yayyin suna ganin ka, taka mu je zuwa jigo, a gare mu ka zamo bango, wallahi ka fi su ungo, su sun fi ka surutu to kyauta kai ko ka fi su, su sun fi ka huwanwan kai ko kwarjinin ka ya fi su, wallahi ka taimake su, wallahi ka agaje su, sun san hakan su da kansu. Allah yana bayan ka, jama'a suna ƙaunar ka, wani zan mu Ɗan Buram Zazzau, murnar cikan shekarunka. Happy birthday, baban mu gwani mai capacity. Happy birthday, mun zo don baka priority. Mu ne shaida, kyautanka kana yi reality. Ba mai gardama, sunan ka ya zaga society. Happy birthday, birthday ji shalilan mawaka ne. Happy birthday, Ɗan Buram Zazzau, giwa mai kashi guda gamji. Sara suke kana ta tohonka, Allah dai ya kara albarka.
Happy birthday, Ɗan Buram Zazzau, giwa mai kashi guda gamji. Sara suke kana ta tohonka, Allah dai ya ƙara albarka. Happy birthday, Ɗan Buram Zazzau, giwa mai kashi guda gamji. Sara suke kana ta tohonka, Allah dai ya ƙara
Farko da Rabbana Allah, sarkin da shi muka masalla, in zai yi maka bakila, shi ya umarci mai sallah. Ya Rabbi yo salatin ka gurin manzon Allah, baba gurin su Fatima kaka gun Hassan da Husaini.
Happy birthday, Ɗan Buram Zazzau, giwa mai kashi guda gamji. Sara suke kana ta tohonka, Allah dai ya ƙara albarka.
Gagarumin mutum mai kamala, da ganin sa ai babu kila, ko ina alkhairi ya kulla, ga tausayi da kula da sallah. Shekaru sun yi albarka, Allah dai ya kara albarka. Baban mu Ɗan Buram Zazzau, giwa mai kashi guda gamji.
Happy birthday, Ɗan Buram Zazzau, giwa mai kashi guda gamji. Sara suke kana ta tohonka, Allah dai ya ƙara albarka.
Allah ya riƙa mu Ɗan Buram Zazzau, ya taya mu Ɗan Buram Zazzau, ya taimake ka Ɗan Buram Zazzau, hasken ka Ɗan Buram Zazzau, ɗaukakar ka Ɗan Buram Zazzau, nasarar ka Ɗan Buram Zazzau. Haka nan za su Ta sara gamji kuma kana ta tohonka.
Happy birthday, Ɗan Buram Zazzau.
Finally, for us all in the technical crew for this coverage, to the firm, consistently reliable, indefatigable defender of especially the downtrodden, the bridge that calls the bluff of every factor of ethnic divide, the epitome of selfless service to humanity, a formidable example of the much desired service-oriented politics and general democratic practice, the Ɗanburan Zazzau, Honorable Mahmoud Sani Sha'aban. We say happy birthday, sir. Age with grace and in style. Here are a few testimonials presented by offsprings, close and extended family members, friends and other acquaintances on their experiences while interacting with Honorable Mahmoud Sani Sha'aban on various fronts.
Tabbas abin da zan iya tunawa cikin halayensa, mutum ne adali, mutum ne mai tausayi, mutum ne mai kyauta, mutum ne wadda bai son ya ga ɗan adam cikin wahala.
Abin da yake da shi, in ya zai iya kasa shi kashi uku, kashi biyu ya zama na mutane, kashi ɗaya ya amfani da shi.
Na farko shi halin shi na farko shine shi mai son al'umma ne, kuma yana son 'yan uwansa, yana kuma son zumunci, yana kuma ƙaunan a zauna lafiya a rayuwarsa. Kuma shi mutum ne wanda yake ko ka ɓata mashi rai zai iya yin shiru ya zauna din ya zauna da kai lafiya.
Mai karamci ne, yakan karrama ɗan adam, yakan mutunta ɗan adam, yakan tausaya ma ɗan adam a kodayaushe. Don ni gaskiya tsakanina ga Allah, tun da na wayo na buɗe duniya ya zuwa yanzu, ne hulɗa da manyan mutane iri-iri da matsakaita irin mu da dai duk gasu nan da na ƙasa da mu duka ne hulɗa, har kuma gobe muna cikin hulɗa ne cikin manyan mutane. Amma ni ba wai don yana uba a gare ni ba, a'a, gaskiya tsakanin ga Allah har yanzu ban ga mai ɗaukan abu kamar shi ba. Saboda mene? Wani har nakan duba, nakan tsaya in tausa mishi mance wannan ƙwaƙwalwa tashi wai ita ya Allah yi ta ne.
Ni ma zan tofa albarkacin bakina game da mai girma Honorable Sani Sha'aban Ɗanburan Zazzau. Gaskiya ni ma abin da zan tofa albarkacin baki a kai shine, tun da Allah ya haɗa ni da wannan bawan Allah, gaskiya ina yabawa da irin halayensa. Gaskiya mutum ne wanda yake mai karamci, akwai karrama ɗan adam, yana mutunta ɗan adam, yana karrama ɗan adam, kuma mutum ne mai kyauta, mutum ne kuma mai haƙuri, mutum ne kuma mai tsoron Allah. Gaskiya na ji daɗin haɗuwa da shi, kuma ni na daɗe ban taɓa ganin mutum irinsa ba, wanda yake mutum ne gashi Allah ya ba shi girma, mutum ne Allah ya ɗaukaka shi, amma kuma duk irin yanda kake zai karrama ka, zai mutunta ka, zai maka duk abin da ya dace, baya nuna bambanci. Mutum ne wanda yake mai son talakawa, kuma mutum ne wanda idan abu ya same ka kamar ya same shi.
Bai fushi, ko ya fushi yanzu yanzu za ka ga ya sauka, kuma baya nuna maka yana ƙyamatanka, baya nuna maka kuma kowa nashi ne. Ka gani hali ne mai kyau irin nashi, yanda duk mutumin da ka ga yana da wannan hali, to wallahi mutumin kirki ne. Haka Ɗanburan mutumin kirki ne.
Gaskiya abun da yanzu zai ɓata mai rai shine ya ga mutum yana cikin wani ƙunci ko wani hali. To a gaskiyar magana wannan yana sa shi ya rasa samun sukuni har sai in ya ga ya taka rawa wajen sauya lamarin da bawan Allah nan yake ciki, ko namiji ko mace ko yaro ko babba.
Happy birthday, babanmu gwani mai capacity.
Happy birthday, mun zo don baka priority. Mu ne shaida kyautan ka kana yi reality. Ba mai gardama, sunan ka ya zaga society. Happy birthday, birthday ji shalilan waƙa.